Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin matsayinsu a cikin sunna, kuma suna da makana da matsayi mai girma a wajen dukkan mai imani. Dukkan musulmi ya san waɗannan bayan Allah suna da wato alkhairin da dalilinsu ya samu wannan alkhairi, wannan haske na imani, haske na addinin musulunci. To insha Allah ta'ala malam zai mana bayani na matsayin waɗannan manya-manyan bayan Allah masu daraja a wajen dukkan mai imani. Ya ya kamata mai imani ya kalli waɗannan mutane, ya ya kamata ya ji girmansu a cikin zuciyarsa, ya ya kamata ya ba su daraja, sannan inda wani zai taɓa wannan matsayi nasu, ya ya kamata saboda imani ya ji wannan a cikin zuciyarsa. To insha Allah ta'ala malam yana da minti 55 da zai gabatar mana da wannan lakca. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi masa tawfiki, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu zuciya buɗaɗɗiya ta ji da kuma fahimta da kuma kiyaye duk abin da za a karantar da mu cikin waɗannan darussa da za a yi mana. To zan ba wa malam dama insha Allah ta'ala cikin waɗannan minti 55. Sannan muna da ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai, Sheikh Alkasim Umar Jibril, wanda shi ne zai mana taliki bayan malam ya gabatar da lecture insha Allah ta'ala. Shugaban wannan zama a yau shine Alhaji Bello Talha, shine yake shugaba na wannan zama a wannan ainihin wato lecture. Malam, falyatafaddal mashkura.
طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana mabiya kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babban birni mai tarihi, birnin Kano, da malamanmu da suke tare da mu a wannan wuri, da mu ɗalibansu, da ku ‘yan uwana ɗalibai, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala awwalan wa akhiran da ya haɗa mu domin tattauna wani abu da ya shafi addininmu, ko wani abu kuma abin wanda yake mai ƙarfi kuma ginshiki. A wannan lamari zan ce an yi ikhami na ne, an cusa ni a tsakanin zakoki, bayan kuwa ni ɗan ƙarami ne a cikinsu. Amma alhamdulillah, duk abin da za mu tattauna masabbinsa insha Allah ɗaya ne, ƙoƙarin haɗa zukata da Allah, ƙoƙarin bayyana abin da yake shine asalin addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Na ga malam tun farkon zancen nasa ya fara zancen mintuna kaza, don haka kafin ɓata lokaci gara a fara abin da za a fara. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin musulmi A unwani ne babba, in mun kalle shi za mu iya cewa a cikin jerin lakcocin da aka tsara za a yi guda biyar, in ka lura ka ce shi wannan yana da hannu a dukkansu, saboda dukkan abin da za a tattauna daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin gudunmawar da sahabbai suka yi da matsayinsu, babbar manufa ita ce tabbatar da matsayinsu a cikin zukatan musulmi, wanda kuma matsayi ne da Allah ne ya tabbatar da shi. Mun ji a lakcar da aka yi jiya mai tarin albarka akan wannan abin da ya shafi abin da Allah ya ambata a Ƙur'ani da shaidar da Allah ya yi musu a cikin Alƙur'ani. Ni mahangar da zan taɓa ba ayoyin ba ne, ba hadisan ba ne. Abin da zan tattauna insha Allah ta'ala janibin aƙidar musulmi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba tare da ɓata lokacin ba, abin da ya shafi bayanin definition ko ta'arifin me ake nufi da sahabbai duk tsallake shi za mu yi saboda babu lokaci. Dukanmu nan, ko in ce mafi yawa, dama ɗaliban ilimi ne, kuma duk an san kowa ka ce mana waye me ya ta'arifin sahabi, duk wanda bai sani ba ma za a iya cewa ya fita daga masallacin ko alal aƙalla dai ta'arifi wanda malamai suka ambata da duk kun haddace a cikin littafan mustalahul hadith: man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam wa in takhallala dhalika riddatu, kamar da wasu sukan ƙara wannan. Fa'idar tabbatar da wannan zance la'alla za ta ƙara ƙarfi in muka lura da shubuhohi da waɗanda suke gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan ambata, amma ba zan ɓata mana wannan lakca da fara ambatansu ba. Ya kamata mu fara abin da yake ta'asili a wannan babin kafin mu shiga waɗancan al'amura. Duk wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gan shi ko ya haɗu, ko da makaho ne ya haɗu da shi yana mai imani da shi, ma'ana a matsayinsa na musulmi, kuma a ƙarshen rayuwarsa ya mutu akan musulunci, to wannan shi ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ta'arifi da malamai suka yi, duk wanda bai haɗu da shi ba ba sahabi ba ne, ko da ya rayu a zamaninsa, kamar mukhadramin da ake cewa. Wanda kuma ya haɗu da shi in ba mumini ba ne, komai daɗewar haɗuwar da shi, in dai ba mumini ba ne, to shi ma ba sahabi ba ne. Don haka wata shubuha da za a kawo cewa ko a cikin sahabbai akwai munafikai ko makamancin wannan, duk ta tashi in ka fahimci me malaman sunna suka bayar a ta'arifin me ake nufi da sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu yi magana akan asalin abin da za mu tattauna, akwai wata shimfiɗa da nake so in yi. Mu ɗan faɗakar da junanmu akan usulin aƙidar ahli sunna wal jama'a tukuna, ginshiƙan abubuwan da aka gina aƙidar sunna a kai. Sannan za mu tattauna me dalilin da ya shigar da lamarin sahabbai cikin har aka sanya shi a cikin harkar aƙida da littafan aƙida suka ambace shi. Sannan sai mu magana akan matsayin malaman musulunci da maganganunsu dangane da sahabban. La'alla zai ɗaukan mana lokaci saboda maganganun da suka ambata, sannan kuma mu ji haƙoƙin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan musulmi. In Allah maɗauki ya ba mu Dama da lokaci isasshe, insha Allah za mu kai kan waɗannan abubuwa duka. Na farko, abin da ya sa na ɗauko wannan zance na bayanin usulin aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, in an ce musulmi, matsayin sahabbai a gun musulmi, to idan ba ta mahangar Ahlus sunnati wal jama'a din ba, matsayin na sahabban ba zai bayyana yadda ya kamata ba. Tare da cewa in an ce musulmi din a nan, ka iya cewa abin da ake nufi duk wanda ba ɗan shi'a ba. Shi yasa zai zama wanda duk ya ɗauki sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ja'alahum gharadan yastahdifuhum, ya sanya su abin zargi, abin suka, abin la'ana ko abin ma kafirtawa, to ba da shi muke zance ba. La'alla a ƙarshen lamarin ma zo mu ɗan tattauna wani abu akan matsayinsu su, duk da an riga an san shi, amma babban abu shine dalilin da yasa suka shiga wannan matsayin. Insha Allah lokacin bai kure mana ba za mu yi magana. Amma zancen farko, usulin aqidar Ahlus sunna, in ka fahimce shi a nan ne za ka yi adalci a fahimtar kowace matsala ma ta aqida. Na farko, masdaru talaqqi na aqida a gun Ahlus sunna shine alkitabu was sunna. Ma'ana source ɗin da ake maɓuɓɓugar da ake tsotsar aƙidar musulunci, to daga Alƙur'ani ne da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sukan ƙara da ijma'i, amma ma'ana ijma ajma'a alaihi as-sahabatu, abin da sahabbai suka yi ijma'i, duk da ijma'i ba daga gunsa akan samu asalin aƙidar ba, illa a ce dama kowanne ijma'i ai yana da mustanad. Yau to mustanad ɗinsa dole ya zama daga alkitabu wa sunna, domin almasailu lijtihadiyya ba su ake zance ba, matsaloli ne da suke tabbata kawai da nassi. Don haka abun Ahlus sunna, ginshiƙin da ake ɗauko addini shine Qur'ani da sunna. Abu na biyu, dukkan abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hadithi, yajibu qabuluhu, wajibi a karɓe shi, wa in kana ahadan, ko da hadithul ahad. Waɗannan abubuwan da za ku ji na faɗa a matsayin usul, kowanne ɗaya a ciki wani ɓangare daga cikin al'ummar musulmi daga 'yan bidi'a sun saba masa. Shi yasa ahli sunna suka haɗu akan waɗannan usul ɗin. In ka fahimce su, za ka fahimci dalilin da yasa wasu ɓangarorin suka ɓantare, suka ɓangare daga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ishara a nan shine maganar taqsimin hadisi zuwa mutawatiri da ahad. Duk da malaman hadisi da malaman usulul fiqh sun karɓe shi, to amma a wajen aiki da hadisai, ana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-thabita as-sahiha anhu, sawa'un kanat mutawatiratan am ahada. Ko hadisi ya zama mutawatiri ko ahad, to ana aiki da shi. Tafriqi a ce ana amfani da hadisai mutawatirai kawai banda ahad a babun aqida, wannan bid'a ce ta ulama'ul kalam, kuma ba ta da dalili. Abu na uku, marji'i, makoma, majingina wajen fahimtar alkitabu was sunna shine nassoshin da suke bayyana junansu da kuma fahimtar as-salafu salih. Duk wanda zai gina aƙidarsa akan Ƙur'ani da hadithai tare da fahimtar magabatan, an ce kuma magabatan ana nufin sahabbai da tabi'ai da masu bin su bi ihsani, waɗannan dai da Allah ya ambata mana ya yarda da su, to wanda ya gina addininsa akan fahimtar waɗannan, to shine ya hau tudun mun tsira.
Kuma akan wannan zaka fahimci duk wanda bai ɗauki wannan asalin yana tafiya a kansa ba, to zaka ga ya samu targaɗe a wani wuri a aƙidarsa. Ko da ya yi da'awar yana son ƙur'ani, yana bin ƙur'ani, to in bai haɗa da sunna ba, musulunci ba zai tabbata. In yi da'awar yana bin ƙur'ani, yana bin sunna, in bai haɗa da fahimtar su Abubakar da Umar ba, bai yadda da su a matsayin sun fahimci addini yadda ya kamata ba, to shi ma akwai targaɗe a fahimtarsa ta addini. Dole ya zama mutum ya karɓi waɗannan bayan Allah a matsayin sun fi shi fahimtar abin da yake za a bauta wa Allah da shi. Abu na huɗu, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dukkan usuluddin. Duk abin da yake yana cikin usuluddin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi. Baya buƙatar cikato ko cikowa ko ƙarashe daga wani da zai zo ya cika abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika ba. Kuma addini ya riga ya kammala. Abu na gaba, at-taslimu lillahi wa lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Yana da cikin manya-manyan ginshiƙai. Ko ka fahimci nassi ko baka fahimce shi ba, to in dai Allah ya faɗa a Ƙur'ani kuma ya tabbata a hadithi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, to wajibinka ka miƙa wuya ka sallama, an fi ƙarfinka. Wannan shine abin da ya raba tsakanin firƙoƙi da yawa da Ahlus sunna, ko da an yi da'awa, saboda idan dai har mutum bai sallama wa Allah ya fi shi sani ba, bai sallama wa manzon Allah ya fi shi sani ba, to hakika ya samu matsala. To kuma duk abubuwan nan da suka shafi sawa'un sahabbai ko sauran matsalolin aƙida, za ku ga sababin samun matsalar masu ɓangarewa daga asalin mainstream Islam, wato asalin musuluncin asali, za ku ga waɗannan matsalolin ne, ba a yadda da abin da Allah ya faɗa ba, ko saboda falsafa, ko saboda ilmul kalam, ko a canza wa Allah magana da makamancinsu, abin da ya shigo da su harkar tawili da sauransu. Wannan dai ba shine zancen mu ba a yau. Yau zancen sahabbai ne, amma waɗannan usul ɗin za mu fahimci abin da za mu tattauna in mun san su yadda ya kamata. Malam Ibn Qayyim a cikin Nuniya yana faɗin: wallahi ma khawfi dhunuba fa innaha la'ala tariqi al-afwi wal ghufran, lakinnama akhsha insilakh al-qalbi min tahkimi hadha al-wahyi wal qur'an. Cewa yana cewa wallahi ba zunubi nake tsoro ba, domin shi zunubi yana kan wata hanya ne, hanyar da yake kanta ita ce hanyar afuwa da gafara daga Ubangiji. Yace amma babban abin tsoronsa shine insilahul qalb min tahkimi hadha alwahyi wal qur'an. A ce zuciya ta sabule, ta zare daga hukunta wannan wahayi da kuma alqur'ani. In aka hada wahayi da alqur'ani akan abin da kuka sani na idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a, to wahayi ana nufin sunna, alqur'ani kuma kamar da kuka sani alqur'ani. Haka a nan qur'ani da sunna dole kai tahkimin su a rayuwa in kana so aqidar ka ta zauna. Ya karasa ya ce waridan bi ara'ir rijali wa khirsiha la kana dhaka bi minnatir rahman. Yace mutum ya zama bai hukunta, bai yi aiki da qur'ani da hadisi ba, ya je kuma yana hukunta, ya kuma amince, ya yarda, ya sallama, ya miƙa wuyansa ga ara'ur rijal, ra'ayoyin mutane da kuma shaci faɗinsu, shine khirsiha, ya kuma bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la kana zaka bi minnatir rahmani, wannan haƙiƙa ba baiwar mai rahama bace. Abu na gaba daga cikin waɗannan usul, bari mu faɗa da gaggawa: أن العقل الصريح موافق للنقل الصحيح. Babu cin karo, babu hannun riga, ba tufka da warwara, tare ake, haɗin kai ne tabbatacce.
Tsakanin hankali gyararre lafiyayye da kuma nassi tabbatacce. In dai nassi ya tabbata, dama ƙur'ani ba a cewa tabbata ko hadithi in ya tabbata ko magana ta zo a ƙur'ani, to ba ta saba wa hankali. In ka ji mutum ya ce wannan ayar ta saba wa hankali, to lalle hankalinsa ne ba shi da hankali. Na gaba, aliltizamu bi alfazi ash-shari'a, bil alfazi shar'iyya. Mutum in zai magana, zai ta'abiri a babun aqida, lalle ya amfani da lafuzzan da suka zo a shari'a, ya kuma yi watsi da al-alfazul mujmala, lafuzza da wani ne ya kirkire su ya kutso da su cikin musulunci ya yi amfani da su, kamar da za ka samu abun masu falsafa da ilmin kalam sun cuso wa mutane abubuwa da yawa. To in mutum ya zo da bakon wani lafazi, yustafsar, sai a tambaye shi me kake nufi. In ya faɗi wata ma'ana da ta dace da shari'a, to sai a karɓi ma'anar, amma yu'abbar bil lafzi shar'i, sai a yi amfani da lafazi na shari'a, sai a ajiye masa lafazinsa, amma a ɗauko lafazin shari'a da ya dace da wannan ma'anar a yi amfani da shi, saboda ita shari'a a kammala take a wajen abin da ya shafi maganganun ma da aka ambata, da ba a zuwa da wani sabon abu. Sannan abu na gaba, la ma'asuma fil ummati illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma'asumi a wannan al'umma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumi ba ne. Don haka daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa dan da za a haifa na ƙarshe kafin kiyama, kowa ba ma'asumi ba ne. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa su kaɗai su ne ma'asumai. Abu na kusa da ƙarshe, raddul mutashabih ila al-muhkam. In kana hulɗa da ayoyi da hadithai, to asali ne a cikin aƙidar Ahlus sunna, kafin aƙidar ka ta kuɓuta ta zama lafiyayya, sai ya zama kame da abin da fahimtarsa ba a bayyana take ba, ma'anarsa ba a bayyana take ba, kame da shi zuwa ga abin da ma'anarsa a bayyana take. Wannan dai na san ɗaliban ilimi duk kun sani mas'alar al-muhkam wal mutashabih. Allah madauki ya gaya mana a cikin Alqur'ani: huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah Maɗaukaki ya ce shi ne wanda ya saukar maka da littafi, littafin kuma minhu ayatun muhkamat, a cikin littafin akwai ayoyi da suke muhkamai. Ma'anan muhkam a nan a dunkule, ba darasin tafsiri muke ba, shine duk lafazin da ko hukuncin da ma'anarsa a bayyana take likulli ahad, daga an karanta an sani, kowa ya san la ilaha illallah muhkam ce, ba ta da wata ma'ana, kowa ya fahimci la ilaha illallah. To duk wani abu da zai kawo maka wata shubuha a wani wuri a cikin Alƙur'ani ko a hadisi, ka fahimci wata ma'ana da za ta iya munaƙadar wannan ƙuruƙurin la ilaha illallah ɗin, mutashabihi ne, to ka ɗauko shi ka bashi ma'anar wannan muhkam ɗin wanda yake ba mutashabihi ba. Wannan wajibi ne a babin aƙida. Don haka kar ka shigar da kanka wani lungu da za ka kasa gane wani abu, ko magun malamai. Shi ne su ne suka san mutashabihi. Shi ilimi dangane da shi nisbi ne, wani abu ne wanda yake relatively, wani ya sani, wani bai sani ba. Yau amma in ka shiga inda baka sani din ba, to ka dawo ka tambayi malamai. Shi yasa Allah ya ce fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min. Haka alamar karkata ce, A ga mutum yana bin mutashabihi bayan ga abu kuru-kuru. Akan wannan ne zan bamu wani misali dangane da sahabbai kafin mu shiga ciki. Wata magana ta Ibnu Daqiq al-Eid da yake ambatawa a cikin aqidarsa, yana cewa wa ma nuqila anhu, abinda aka ciro dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya auku tsakaninsu na rashin jin daɗi da saɓani, waqtalafu fihi, kuma suka yi saɓani, yace fa minhu ma huwa batilun wa kadhib, a cikin su akwai abin da yake ƙarya ne, fala yultafatu ilai, to wannan ba za a waiwaye shi. Wa ma kana sahihan, abin da yake kuma ingantacce ne, awwalnahu ta'wilan hasana, sai mu bashi tawili mai kyau, mu ce wannan ijtihadi ne na wani daga cikin sahabbai, Allah kuma ya gafarta musu, Allah ya musu afuwa, amma ba zagi, ba la'ana, ba cin mutunci. Yace li anna thana'a alaihim min Allah sabiqun, domin kuwa yabo a kansu daga Allah ya riga ya gabata. Shi kuwa Allah in ka ji ya yabi wani, to tun a lokacin da ya yi yaban, da kafin ya yaban, da bayan ya yi yaban, ya san abin da zai je ya dawo dangane da wanda aka yaba. Ashe kenan ba zai yiwu daga baya wani ya kawo wani abu don ya faru tsakanin wane da wane sai a ce wannan abin da ya faru ya rushe wannan yaban na Allah, kamar irin yadda ɗan adam ke yaban wani bai sanya makomarsa take washe gari ba. To kun ga Allah ba haka yake, ya san waye ya ba. Shi yasa a cikin abin da ya ambata dangane da yaban sahabbai kamar da yake a suratul Fath, yace wa alima ma fi qulubihim. Ko daga nan ka gane an gama zance. Don haka akwai mamaki ga ɗan adam ya kutsa kansa ya shiga wata gona wai ta tarihi, ga muhkamin zance na Allah a Ƙur'ani, amma kuma ya zo ya hukunta sahabbai akan riwayoyin tarihi, tarihin da na farko ba shi ya rubuta ba, baya nan aka yi abu, riwaya shi ma aka ruwaito masa. Tsarkin Ƙur'ani da ƙuruƙurun bayaninsa da gaskiyar zancen Allah a cikinsa ya shafe duk wani abu da za a faɗa akan wani. Don haka ashe da mamaki a ce mutum ya ajiye ƙur'ani ya bi kuma wani zance daban da ya nuna wani abu na nan ƙasa ga wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Daqiq da yace li anna thana'a alaihim min Allah sabiq. Kada misali wani zai iya kawo to ai akwai shubuhohi, akwai wasu nassoshi da sauransu. To ai dama wannan shine zancen da muke. Duk wata shubuha da zaka ji akan sahabbai kowace iri ce, a babin adala, a babin wani abu na zunubi, karka yi amfani da lafazin fisku yawwa, amma aikata zunubi daban, kiran kuma fisku daban. Yawwa, su ba ma'asumai ba ne, an samu zunubai daga gare su. Aikata zunubi baya cikin abin da zai rushe wannan asasin asalin da yake cikin Alkur'ani na yaban da Allah ya musu. Wannan shine zancen ko abin da ake nufi da wannan matsala. Don haka sai ce wa ma dhukira min al-kalami lahiqi, abinda aka ambata na maganar da ta zo daga baya, muhtamilul litta'wili, wani abu ne da zai iya ɗaukar fassara, zaka iya bashi fassara, ijtihadi ne, kuma su in suka yi ijtihadi, ijtihadin su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mutum yayi ijtihadi fa asaba falahu ajran, in kuma yayi ijtihadi fa akhta'a falahu ajrun wahid. To duk abin da sahabbai suka yi baya fita daga wannan. Ka ba su wannan fassarar, ka fita daga sabawa abin da Allah ya faɗa, ka ƙaryata Allah ya ce ya yarda da su, kai kuma ka zo ka ce a'a saboda sun aikata kaza ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da kaza ba, ba su yarda da kaza ba, don haka sun warware wancan abin da Allah ya faɗa. Kar ka jefa kanka wannan, ba za ka iya kare kanka a kansa. Sannan sai ce wal mashkuk al mawhum, Da kuma wannan abin da ake kokonto ma a kansa ba bayyane yake ba, wani ma wahami ne, to wannan la yubtilu al-mulhaq al-ma'lum, ba zai bata wancan na farko wanda aka riga aka sani ba. Na yi amfani da wannan nassin a nan saboda ya fito mana da ma'anar da take da alaƙa da wannan babin da muke tattaunawa a kai, shine na maganar sahabbai a cikin abin da ya shafi alaƙa da raddin mutashabihi zuwa ga muhkam. To ina ga mu bar wannan shimfiɗar haka ta abin da ya shafi aƙidar Ahlus sunna. Akwai wasu matsalolin daban, ko in ce qawaid da malamai suka ambata a cikin littattafan aƙida, za a same su. Me ya sababin da ya sa Ahlus sunna suka ɗauki matsalar sahabbai ne wata mai girma har aka rubuta ta a cikin littattafan aƙida? Duk malaman aƙida da suka yi rubutu a littattafan aƙida, kamar da wasu malamai suke cewa na farkonsu Malam Abdurrahman ibn Abi Hatim, wanda ya rasu 327, da amfani da lafazin i'tiqadi suna cewa shi ya fara rubutu da sunan i'tiqadi shekara ta 327 ya rasu. Ibn Abi Hatim dai mai tafsiri ko sani yau. To daga kansa har zuwa duk wanda ya rubutu a babin aƙida, in ya zo rubutawa zai ce zai tattauna akan matsaloli na aƙida da aka saba, maganar zatullahi tabaraka wa ta'ala, a gangaro cikin abin da ya shafi babin sifat, abin da ya shafi uluhiyya, rububiyya da sauransu, a yi magana akan ghaibiyat, a yi magana akan nubuwat, kamar da malaman ulama kalam suka karkasa ilahiyat, nubuwat, sam'iyyat da makamantan waɗannan, a tattauna akan wannan. To zaka ji kuma an yi magana akan sahabbai. Za mu kawo misalai daga cikin wasu daga waɗannan littattafai insha Allah ta'ala. Amma kafin mu kai ga wannan zancen da ya tsaye da mu shine me yasa aka sanya mas'alar sahabbai a cikin mas'aloli manya na aƙida? Hatta waɗanda suka kakkasa addini zuwa usul da furu, mun san ɗalibai ilimi sun san mas'alar da inkarin wasu malamai, musamman Malam Ibn Taymiyyah yake ambatawa akan babu dalili akan taqsimin addini zuwa ga usul da furu. Duk da dai wannan mustalahat ne, kuma hatta su ɗin da suka yi inkarin hakan suna amfani da lafazin, ba shi dai da matsala amfani da usul da furu, illa suna cewa adaqqu minhu a raba matsalolin aƙida zuwa ko matsalolin addini zuwa almasailul ilmiya da kuma almasailul amaliya. Domin a cikin almasailul amaliya akwai abin da yake an sanya shi daga cikin usul. Yanzu kamar misali mas'alatu ghaslir rijlai da mas'alatu mas'i alal khuffai, za ku ga malaman aƙida suna sanya su a cikin littafan aƙida, sai a ce wa min usulina ghaslur rijlain, saboda an samu 'yan bid'a sun saba a wannan babin. Duk wani babi da malaman sunna suka samu masu bid'a sun shigo da wani abu sabo, ko kuma sun ƙibin abin da yake shine ya tabbata a sunna, ko da akwai nassi a cikin Alƙur'ani a kansa ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akan ɗauko shi sai ka ji an ambace shi a babin aqida. Shi yasa zaka ga an sa matsalar wanke kafa a cikin littafin aqida an ambace ta, matsalar shafa akan kufi an sa ta ita ma a cikin littafin aqida. Saboda me? Saboda Rafida, Shi'a sun saba wa sauran musulmi akan wannan. Kuma wannan sanannen abu ne a gun malamai na aqida, duk inda aka samu 'yan bidi'a sun kutso da wani abu daga cikin abubuwan da yu'addi ila ibtalil kitabi was sunna, To sukan sa wani shinge ko katanga, su yi amfani da wani lafazi da zai sa a fitar da abin ya fito kuruku. Kamar matsalar da Malam Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani yake ambata dangane da sifat, da yake cewa wa annahu ta'ala fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan lafazin bi dhatihi da ya ambata, za ku ga waɗanda ba su yadda a ce Allah yana sama ba suna ja da wannan, sai su ce ai wannan lafazin bi dhatihi din ma wani bakon abu ne. Malamai suna cewa zamanin Malam Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba a littafinsa Al'arsh, yana cikin waɗanda suka fara amfani da wannan lafazi domin tunkuɗe ihamin da su mutakallimun suka shigo da shi don su ce Allah uluwinsa ba na zati ba ne. Don haka ba bakon abu ba ne gun malaman aƙida a kowane zamani in aka samu wani ya fito da wani lafazin da yu'addi ila butlani ma thabata fil qur'ani was sunnati, to a warware abun ko da za a amfani da wani lafazin da zai fitar da abun kuruku. To shi yasa akan shigar da irin waɗannan matsaloli a cikin babin aƙida. To haka matsalar sahabbai an sanya ta a cikin babin aƙida saboda dalilai. Daga cikin dalilan su ne shi ne za mu ga cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi dai hum naqalatul kitabi was sunna, su ne suka ciro mana Qur'ani da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai musulunci gaba ɗaya ba dan sahabbai ba da bai zo mana ba. Mu koma maganar Ibn al-Qayyim yanzu ma. Malam Ibn al-Qayyim a cikin Mimiya yana faɗi, yana ce ulaika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaula hum ma kana fil ardi muslimu. Yace waɗannan su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne rindinarsa, ba dan su ba da ƙasa gaba ɗaya ba musulmi. Duk taurin kan mutum dole ya yarda ba dan sahabbai ba da shi yanzu ba musulmi ba ne. A kowace ƙasa yake, ko'ina, ba dan sahabbai ba sun ɗauki wannan addinin sun yaɗa shi a duniya, da gaba ɗaya ma kana fil ardi muslimu, babu musulmi a duniya. Walaula hum kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha hum. Yace ba dan su ba da ƙasa ta narke ta zagonye da duk abin da ke kanta, amma abin da ya riƙe ta kamar yadda Allah ya sanya duwatsu suka zama rawasi, to su ne sahabbai, su suka riƙe ƙasa. Nan kuma ba fa irin ma'anar da shi a suke cewa imami ma'asumi in ba shi ƙasa za ta nitse, ba wannan zancen ake ba. Yawa abin nufi kwatance ne nan ba irin aƙidar Shi'a, kwatance ne na matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai menene yafi komai muhimmanci a bayan ƙasa shine zaman mutum musulmi. To ba dan sahabban nan ba to da ba a samu musulmin ba. Walaula hum kanat zalaman bi ahliha walakin hum fiha budurun wa anjumu. Yace ba dan su ba da ƙasa ta zama wuluk da duhu, wuluk za ta zama da duhu kamar da Bahaushe ke cewa, walakin humu fiha, sai dai su a cikinta wata ne da taurari. Don haka dole ne ya zama wannan mutanen da suke da wannan matsayin, dalilin an samu masu taɓa su, taɓawa kuma ba ƙarama ba, ba iya maganar tuhumar rashin ɗaukar su daga cikin masadirut talaƙi ko ijma'insu a ɗauke shi daga cikin masadirut talaƙi ba, kamar yadda philosophers da ulama'ul kalam da kuma mustashriquna da ƴan uwansu da masu barin sunna a zamanin yanzu da ƴan boko aƙida da makamantansu, in ban da su In ka koma su dama iya abin da suka tsaya dama maganar ƙin ɗaukar sahabban ne a matsayin abin koyi, ko ba la'anta ba. Waɗanda suka ɗauki addininsu shine su la'ance su, to dama ba su muke magana ba. An fahimta? Yau to waɗannan mutane waɗanda suka ɗauki addininsu shine su tsine su kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi'a kenan. Za mu zo mu magana insha Allah akan mazahib ɗinsu dangane da sahabbai. Kun san asalin su abin da suka saba wa al'umma akai shine so suke su yi ibtalin dukkan kitab da sunna da dukkan islam ɗin. Musulunci ne bai yi musu ba, bai yi ba, ba shi suke so ba, wani abin suke so daban. To kuma hanyar su ruguza musuluncin ita ce su biyo ta wannan gefen, su samu naƙalatul kitabi wa sunna ya zama cewa sun ruguza su, ba su da ƙima, ba su da daraja. Duk wanda ya ce su kafirai ko ya la'ance su, ai kaga ina zancen sun kawo masa musulunci, ina zancen sun zo da ƙur'ani, ina zancen sun zo da sunna. Dama ba za a karɓi duk abin da suka zo da shi ba saboda ba musulmi ba ne. Don haka dalilin da yasa dole ka lura kenan, dalilin shigo da harkar sahabbai ta zama cikin usulin aqaid, to lalle wannan shine sababi. Da na fara zancen waɗanda suka yi taqsimin addini zuwa ga usul da furu, ban ƙarasa zancen da nake so in faɗa ba. Al-Ghazali a cikin Qawaid al-Aqaid, da shi da Al-Amidi a cikin Ghayatul Maram, haka nan Al-Ash'ari a cikin littafinsa Risala ila Ahli Thaghr bi Babil Abwab, da makamantansu, daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan taqsimin zuwa usul da furu, su kansu sun sanya mas'alar sahabbai a cikin usul, ba su sa ta a cikin furu'i ba. Gashi kuma suna cikin waɗanda suka tasirantu da harkar ilmul kalam, ko in ce musu manya a cikin harkar ilmul kalam. Sahabbai shahadu nuzulal Qur'an, a gaban su alqur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka ruwaito mana har su siffanta mana. Ka karanta Buhari, sai Bukhari, kitabu Badi'il Wahyi, ka je a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na siffanta yadda wahayi yake. Ta ina muka san wannan? Ta hanyar sahaba. Su suka siffanta mana ga irin yadda yake zuwa masa, har irin karar yadda yake jinta, da irin gumin da yake tsatsago masa a lokacin tsananin sanyi saboda saukar wahayi. To waɗanda suka shaidi wannan lamari, lallai matsayinsu dole ne ya zama cewa an sa shi a cikin usulin addini, ba wani abu ne na wasa ba. Waɗanda ba su fahimci wannan ba sukan yi tambaya, to me yasa wai ku kullun zancen ku sahabbai, kullun zancen ku sahabbai? To ai dalilin shine wannan, saboda musuluncin ba mu san shi ba in ba dan su ba, ƙur'anin ba mu san shi ba in ba dan su ba, hadithan duk da ake ta yaƙar mu a kansu ana so mu bar su mu watsi da su ɗin nan, ba dan su ɗin ba, duk da ba mu san su. Ashe kenan kuwa dole su shiga cikin usulul din, ba furu'in addini ba. Kuma sahabban nan hum awwalu man imtathala kull amri, su ne farkon waɗanda suka aikata duk wani umarni da Allah ya bayar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk inda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu ku yi kaza, kuma an yi, su waye suka yi? Su ne. Da haka duk wani umarni a Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba da shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi, to su suka fara amfani da wannan umarni. Sannan kuma hum aktharu mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne suka fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ku yarda ba?
Ba da lada.
Babu wani mutum har kiyama ta tashi da zai fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka lafazin soyayya lafazi ne lalle wajibi mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asali ne na shari'a. Domin duk wanda baya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tantama akan kafircinsa. To amma soyayyan nan Sahabbai sun fi kowa son manzon Allah, ba tantama akan wannan. Sannan kuma su ne farkon waɗanda suka karɓi wannan musulunci fi zamanil gurbati, su suka fara karɓarsa a lokacin yana baƙo, lokacin wahala, lokacin tsanani, lokacin da ake ƙuntata musu kar su yarda da shi, ake yaƙar su a kansa. Kuma su ne waɗanda suka bar duk abin da suka mallaka na dukiya, suka bar 'ya'yansu, suka bar matansu a Makka, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ko waɗannan in wani zai zo ya yi ƙoƙarin fidda su daga ma musulunci ko ya gina wani sabon musulunci ba su a ciki, to kuma a ce matsalar a ce wai ƙaramar matsala ce. Wannan shine dalilin da yasa ahli sunna suka himmatu da kuma damuwa akan matsalar sahabbai. Kuma sannan abu na ƙarshe akan waɗannan sabubba, matsalar sahabbai tana cikin matsaloli na farko da aka fara samun saɓani a kansu. Khawarijawa, makaranta alƙur'ani da ba su fahimci alƙur'ani fahimta irin ta sahabbai ba, suka riƙa ɗora wa mutanen zamaninsu kaulasan, suka fara da sahabban suka kafurta su, suka ce babu wani musulmi in ba su ba. Kun ga saɓaninsu ne da sahabbai. Sannan Shi'a haka, su ma saɓaninsu ne da sahabbai, da su sun ƙudurci cewa Allah Maɗaukaki ya naɗa Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zama shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ma ba a halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka suka ce. Don haka wajibi ne ya zama kowa ya amsa masa a matsayin shine imami. Don haka da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɗare kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa, to azzalimi ne kuma kafiri, in ji Shi'a. To kaga tunda ku wannan matsala ta faru, dole ya zama cewa ta shigo cikin babun aqida. Shine dalilin da yasa malamai da suka rubuta littattafai suka bayyana wannan matsala a cikin usulul aqaid. In ka duba yanzu cikin littattafan malaman sunna da suka rubuta, ta'alifin da aka yi musamman da sunan as-sunna, irin su as-sunna na al-imam Abdullahi ibn Imam Ahmad bin Hanbal, as-sunna na Ibn Abi Asim, as-sunna na Khallal, as-sunna na Ibn Abi Zamanin da makamantansu. Duk waɗannan littafai, as-sunna na Muhammad bin Nasr al-Marwazi, ga sunan dai da yawa. Hakan nan littattafan da aka rubuta su da sunan ko shari'a kamar na al-Ajurri, ko littattafan da aka rubuta da sunan al-iman irin na Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, da na Ibn Abi Shayba, da na Ibn Manda, da littafan da aka rubuta da sunan at-tauhid irin na Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Duka waɗannan littafai in ka duba cikinsu, daga cikin haka sharhu usul i'tiqadi ahli sunna na al-Lalaka'i, dukkan su in ka tattara waɗannan littafai za su bayyana maka usulin aqidar ahli sunna, kuma duk akwai maganar sahabbai a ciki. Al-Lalaka'i a cikin wanda ya rasu 418, a cikin sharh usul i'tiqadi ahli sunna wal jama'a nasa, sai da ya kawo irin wannan aqida din, aqidatu fulan, aqidatu fulan, aqidatu fulan, kamar na Ibnu Abi Hatim da na ambata da makamantansu, sai da ya ambaci na mutum 10, kuma dukkaninsu ya ɗauko su yadda suke sa a littafinsa. Duk akwai maganar sahabbai a cikin wannan littattafai nasu. Don haka ashe kenan wannan ya nuna maka lalle maganar sahabbai ba magana ce da take haka karama ba, kuma ba magana ce da wani zai fahimci in an ce sahabbai to kamar wani fati ne aka raba gida biyu, akwai ahlul baiti daban, sahabbai daban. Har in ana zancen sahabbai sai wani ya ce me yasa ba ku zancen ahlul baiti? Ai agun ahlus sunna da ahlul baitin da sahabban duk abu ɗaya. Yau matsalar dama su Shi'a su suka haifar da wannan dichotomy din, suka raba. Kai ka ce wani fati ne na siyasa wanda yake san ahlul baiti to kawai Taba'an baya son sahabbai, wanda yake son sahabbai to shi ma taba'an kawai baya son Ahlul Baiti. Wannan ba haka ba. Ahlul Baiti haƙƙinsu babba ne, wajibi ne, umarni ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi cewa a kula da Ahlul Baiti. Kuma abin ma da ya ambata dama yana nufin a kula da su, a ba su haƙƙinsu. Yau wanda dai mun sha maganarsa darussan Minhajis Sunna, ba sai mun shiga cikinsa ba yanzu. Don haka Ahlul Baiti da sahabbai abu ɗaya ne. Su kansu ahlul baitin waɗanda dai suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai dukkan su sahabbai. Yawa, duk wanda yake ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi, kuma jininsa ne daga Banu Hashim yake, kuma yayi imani da shi, to Ahlul Baiti ne kuma sahabi ne. Da haka duk abin da za a faɗa na falalar sahabbai zai shiga a ciki, yana cikin manyan ma masu shiga. Da haka magana abun Ahlus sunna da sahabbai da kuma Ahlul Baiti duk abu ɗaya ne, kowanne da haƙƙinsu. Don za mu je kan mawqifin a'immatu salaf daga sahabbai, mawqifin sahabbai daga sahabbai, mawqifin tabi'ai daga sahabbai, mawqifin atba'ut tabi'in daga sahabbai, mawqifin al'a'immatul arba'a daga sahabbai, mawqifin manya-manyan malaman musulunci daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har a'immatu tasawufi. Domin dama muna zancen sahabbai, to da Ahlus sunna bil ma'ana al khas kuma Ahlus sunna bil ma'ana al am duk sun shiga ciki saboda ihtirami da girmamawa da suke wa sahabbai. Babu wani malami daga cikin malaman sufaye da aka ruwaito daga gare shi cewa yana cikin masu la'anta ko kafirta sahabbai, babu ko ɗaya. Duk malaman sufaye kakkaf ɗinsu aƙidarsu ta girmama sahabbai ce, ba ta tsine wa sahabbai ba. Ko da an saba da su a ɓangaren masdarar talaƙi da ƙillatul ihtimam, yau wannan ka iya samun su da wannan. Yau ta ɓangaren ɗaukar sahabban a sanya fahimtarsu a matsayin mizani na gane ƙur'ani da sunna, ko da sufaye ba su yi wannan ba, ko da kuma ihtimaminsu da damuwarsu ta fi yawa gun shehunansu sama da sahabbai, to amma dai ba masu la'anta ko kafirta sahabbai ba. Wannan shine kawai zancen. Al-imamul Hakim ya fidda hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Zan fara da wannan saboda Sa'ad bin Abi Waqqas ina cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshirun bi aljanna, kuma yana cikin waɗanda suka nesanci fitina duk inda take. To yana cewa annasu ala thalathi manazil, mutane suna kan manzila manzila, matakai matakai ne guda uku. Famadat manzilatani wa baqiyat wahida, manzila ɗaya ta rage, guda biyun sun wuce a cikin uku. Yace fa ahsanu ma antum alaihi an takunu bi hadhihi almanzilati allati baqiyat. Mafi kyawun abin da za ku zama, yake gaya wa mutanen da yake zaune da su a lokacin rayuwarsa, shine ku zama ma'abuta manzilan nan da ta rage. Matakin farko da na biyu sun shuɗe, na uku shi ya kamata a ce kun zama a cikinsa. Sannan sai karanta ayoyin Suratul Hashr, qaulullahi tabaraka wa ta'ala lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. To ya ce waɗannan matakai ne guda uku.
Biyun farko sun shuɗe. Da ya karanta lil fuqara'il muhajirin har ƙarshen ayar, sai ce waɗannan su ne muhajirun, ku kuma ba kwa cikinsu. Ya karanta wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ya kai ƙarshenta, ita ma sai ya ce wannan kuma ta al'ansar ce, kuma ku ba kwa cikinsu. Duk sun shuɗe sun ƙare. Fa ahsanu ma antum alai an takunu bil manzilati thalithati allati baqiyat. Haka mafi girman, mafi kyawun halin da za ku zama shine ku zama kun rabauta, kun shiga cikin mataki na uku wanda shine ya rage. Wanda mataki ne na uku? Shine walladina ja'u min ba'dihim, su ne waɗanda suka zo bayan almuhajiruna wal ansar. Me ya siffarsu? Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka riga mu a imani. Su waye suka riga mu imani? Dukhulan awwaliyan ko? Yau kun sa akwai dukhulan awwaliyan, kamar da ake malamai suke ambatawa dangane da shiga aljanna. Shiga aljanna iri biyu ne: akwai dukhul awwali, akwai dukhul ma'ali. Yau dukhul awwali shine wanda za a ce an gafarta maka kawai shige tun karan farko. Allah samu duk wanda yake zaune a nan da masu sauraron mu duk mu zama mun samu wannan. Dukhul ma'ali kuma shine wanda sai an azabtar da mutum, sannan ma'aluhu fi akhirati al-amri yakunu fil jannati. To Allah ya gafarta mana. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin wannan nassi dukhulan awwaliyan, cewa su ne alladhina sabaquna bil iman. Bal lafazin alqur'ani ma su ya ambata da wannan lafazin sabqun, was-sabiquna al-awwalun. Sabiquna al-awwaluna kuma mun sani su ne waɗanda kamar da malamai suka fassara, su ne alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu, da kuma ashabu shajara waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhun Hudaybiyah. Waɗannan ka haɗa su da duk waɗanda suka yi imani, suka yi infaqi, suka yi yaƙi kafin Fathu Makka. Fathu Makka, malamai suna cewa fathun nan ana nufin Fathu Makka, wasu su ce ana nufin sulhun Hudaybiyah, kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa. To don haka Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa hadhihi manzilatun qad madat, da ya ambaci muhajirun ya kuma ambaci al-ansar, sannan sai ce qad madat hatani wa baqiyat hadhihi al-manzila, fa ahsanu ma antum ka'inuna alayhi an takunu bi hadhihi al-manzila allati baqiyat. Yaqulu, shine ya ce shine an tastaghfiru lahu, ku neman musu gafara. Don haka in dai kana son ka samu rabauta har ka cancanci in an yi yaƙi ka samu rabo a cikin fai'i, to ya zama kana cikin waɗanda suke faɗin kalmar alheri ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har addu'a suka yi, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, lil ladina amanu, alladhina amanu hatta fi zamanina, fama baluka bil ladina amanu wa shahadu wa ra'aw annabiy sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka imani hatta a zamaninmu sun cancanci mu roƙi Allah ya cire mana gilli a tsakaninmu, ya zama cewa mu a tsakaninmu da ‘yan uwanmu ba gilli, ba shahana, ba abubuwan saɓani da rikici da hayaniya da ƙiƙi juna da makamantan waɗannan al'amura. To ballantana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙawlul mashhur an Ibn Mas'ud, daga cikin waɗannan maganganu Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa inna Allah nazara fi qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibad. Allah Maɗaukaki ya dubi zukatan bayi baki ɗaya, sai ya ga cewa zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce mafificiyar zuciya alal itlaq, ta fi kowace zuciya kyau da tsarki, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastafahu li nafsihi, ya ɗauke shi a matsayin mustafahu, ya zaɓe shi. Wabta'athahu bi risalatihi, Ya aiko shi da saƙonsa, in ji Ibn Mas'ud. Thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya dubi, ya kalli zukatan mutane bayan zuciyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa wajada quluba ashabihi khayra qulubil ibadi. Hadhihi shahadatu min Abdullah ibn Mas'ud. Bayan zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to babu wata zuciya kuma da ta kai tsarkin da garai-garai da kyau da safa'i da naƙa'i da istiƙama irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahum wuzara a nabiyyihi. Saboda wannan, shi da aka duba zukatan zuciyarsa ta fita kowa, ya samu annabci da risala. Su kuma a bayansa da zuciyarsu ta fita sauran kowa da kowa, sai aka ɗauke su su zama wazirai a gare shi. Khairu wuzara li khairil ibadi, su ne fiyayyun wazirai, abokan zama zaɓaɓɓu. Kai, ai Allah ma dama ba zai yi wannan. Ai ko kai ne ba za ka zaɓarwa ɗanka abokin banza ba, ko ba haka ba ne? Ina ce yanzu faman da muke na rashin tarbiyya a ƙasarmu, muna kuka da abokan banza, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan. In mun damu da 'ya'yanmu, ya wajibi mu tashi mu haɗa su da abokan kirki. To ya kuma Allamul ghuyub? Allah shine Allamul ghuyub. Ya zai zaɓawa wanda ya fi kowa so a duniya, amma ya haɗa shi da mutanen banza? Ina nufin a mahanga irin ta masu tsine musu da kafurta su. A ce Allah ya zaɓi wanda zai masu sallama farko in ya fito daga gidansa da safe, su ne a ce tsinannu ne ko kafirai. Farkon waɗanda za su raka shi jihadi, masu raka shi ko'ina, duk maƙiyansa ne. Kai, wannan ya saba wa abin da hankali zai karɓa. Ba zancen ma nasoshi ba, hankalin ɗan adam ba zai karɓi a ce waɗanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya bar su akan wannan abu. Shi yasa Malam Ibn Qayyim a cikin, ina jin Azadul Ma'ad ne, ya ambaci wannan. Bayan ya ambaci ba a taɓa zagin Allah irin zagin da Kirista suka yi wa Allah na cewa yana da ɗa ba, sai ce kuma ba a taɓa zagin Allah irin zagin da Shi'a suka yi masa cewa sahabban da ya bari suka zama tare da manzansa lalatattun mutane ne. Kuma ba wai zancen ya bar su suka zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka auri ‘ya'yansa, ya auri ‘ya'yansu, suka raka shi jihadi, suka yi hijira da shi, suka yi sallah a bayansa. In ya ce amin, an ya ce wala dhalin, su ne masu cewa amin ko kuma. Amma duk a ƙarshe wai bai san cewa wai munafukai ba ne, mutanen banza ne Allah ya haɗa su da shi, ya bar duniyar kuma duk Allah bai gaya masa ba. Sai da ya bar duniya wasu wai suka gano, shine ake so a gaya muku, ai ga tarihi, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Don haka ku zo ku aje shaidar Allah, kuma ku aje waƙi'in haƙiƙanin rayuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, duk shaidarsa a aje ta gefe, a ɗauki shaidar wani da zai kawo wata shubuha a littafan tarihi. Aiwa ne su ma sahabban sun kafurta kansu, sun zagi kansu, meye meye wani sahabbai, wai wani dan shi har bugun ƙirji yake in an yi sa a zo a tattauna da shi akan adalatu sahaba, wai yana nufin ya koshi da shubuha. Allah ya sauka, Allah ya shiryar. To an ce minti 10, kuma shi wannan, ita wannan juz'iyyar yanzu na fara zancenta. Mala Aliyu, ya za a yi?
Bi sama-sama a hankali da gaggawa. Ibn Abbas, ko in ce kafin Ibn Abbas, wancan zance bai kare ba. Ibn Mas'ud yana cewa yuqatiluna ala dinihi, waɗannan sahabban suna yaƙi akan addininsa, an raba su da rayuwarsu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine har ya ce fama ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan, wa ma ra'awhu sayyi'an fa huwa inda Allahi sayyi'un. Yace don haka abin da musulmi na musulmi yana nufin sahabbai, abin da suka haɗu a kansa, kuma shi abin da yana ishara zuwa ga haɗuwa akan Abubakar da Umar a matsayin, ko in ce akan Abubakar bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa. Zaben da suka yi wa Abubakar suka gan shi hasanan, fa huwa inda Allah hasan, a wurin Allah shine abin da yake hasan. Shi yasa har al-Imam Ahmad bin Hanbal da shi da wasu masu ke cewa dangane da Uthman, yake cewa duk mutumin da faddala Aliyan ala Uthman faqad azra bil muhajirin wal ansar. Duk mutumin da ya fifita Ali akan Uthman, wanda shine tashayyu'i, dan an ce tashayyu'i a cikin littafin hadisi, an ce wane kana fihi tashayyu, to tashayyu'i a cikin tabi'ai wancan shine irin wanda ake faɗa, ba shi an ci na tsinewa da kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan zandaka ce da ta zo daga baya da aka lulluɓe ta da san Ahlul Baiti. Ma tashayyu'in da zaka ji an faɗa shine wannan fifita Ali akan Uthman. Tartibuhum hasaba tarihi shine tartibin su akan gwargwadon falalar su. Wannan kuma shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe suka yi ijma'i akai. Musan hadithin Ibn Umar, kunna nufadilu bain ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fa naqulu Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman, ko yawa, thumma naskutu la nufadilu. Maganganun malamai suna nan da yawa akan wannan, amma a ƙarshen lamari ajma'u ala tarbi'i bi Ali. Haka duk wanda ya zo ya ce yanzu Aliyu baya cikin khulafa'ur rashidun ko kuma baya cikin, shi ma karkatacce ne, ko da yana cikin, yana dangane kansa ga sunna. Don haka Abubakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali. Tashayyu inda aka samu na farko dama shine tafdilin Ali, a ce Abubakar Umar sai a ce Ali da Uthman. Masu wannan shine ake ce ma yan shi'an farko. Yawa, amma shine Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa duk wanda ya faɗi wannan faqad azra bil muhajirin wal ansar. Yana nufin lokacin da Sayyidina Umar ya kallafa mutum shida su je su zaɓi khalifa a cikinsu, lokacin da ya kwanta bayan Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi da wuƙa a cikin jinyar nan tasa da ya kafa wannan lajina ta mutum shida. Ai kun ga bayan mutum huɗu sun yi tanazuli na farko, sun bar abin tsakanin Aliyu da Uthman. Me aka yi? Abdurrahman bin Auf, bayan sahabbai sun dawo daga aikin haji, na su gaida Sayyidina Umar, ya masa mubaya'a. Aliyu shine farkon wanda ya mubaya'a ga Uthman. To shine Ibn Hanbal yake ishara zuwa ga wannan, wato Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa duk wanda ya fifita Aliyu akan Uthman faqad azra, to ya kaskanta al-muhajirun wal ansar, domin su suka yi zaɓen Uthman, sun san da Aliyu. Daga waɗannan maganganu suna ne. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da al-Imam Muslim ya rawaito a cikin kitabut tafsir, shi ma ita ma tana cewa dangane da wannan aya wallazina ja'u min ba'dihim, tana cewa umiru an yastaghfiru li ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fasabbuhum, an umarce su ne su nemi gafara ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka zage su, sai suka riƙa cin mutuncinsu. Alqadi Iyad yake cewa yana jin tana ishara ne zuwa ga mutanen Misra yayin da suka fara sukan Uthman, da kuma mutanen Sham yayin da suka fara sukan, wato suke sukan Ali. Shine Aisha take cewa an umarce su a cikin walladina ja'u min ba'dihim cewa su neman musu gafara, amma kuma suke zagin su. Don haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma ta yi magana akan Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fana'i ba da zagi ba. Mujahid ya rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an yana cewa la tasubbu ashab Muhammadin fa inna Allah qad amara bil istighfari lahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ku Allah ya yi umarni a yi neman musu gafara ne. Wa qad alima annahum sayaqtatilun. To ku ga inda zancen yake. Ibn Abbas ya ce Allah ya san za su yi yaƙin tsakaninsu, Allah ya san za a yi rikici tsakanin Aliyu da Muawiya, Allah ya san za a yi rikici zamanin Hassan, Allah ya san za a yi yaƙe-yaƙe da fitintunu, za a yi Jamal, za a zo bayansa a yi Siffin, duk Allah ya san za a yi. Ko akwai wanda ya isa ya ce Allah bai san za a yi? To amma duk da haka ya san za a yi wannan, ya umarni cewa a neman musu gafara. Saboda ne mu koma zancen mu na ɗazu, neman musu gafara umarni ne, umarni ne muhkami lam yunsakh. Sannan kuma labarai da Allah ya bayar dangane da yabo a kansu a cikin Alkur'ani kun ji su jiya ko a cikin lecture ta jiya. Yawwa, duk abin da Allah ya faɗa dangane da sahabban nan akhbar ne, wan nasxu la yadkhulu fil akhbar. Labarai ne daga Allah, su kuma labarai ba a naskin su, hukunci ne ake naski a ce wannan abin shi ne raf'i hukumin ko mutaqaddim bi thabitin bi khitabin mutaqaddim bi khitabin mutarakhin anhu, kamar da malaman usul suke cewa. Yawa, a ɗauke hukunci da ya tabbata da wani khitabi da wani khitabin da ya zo daga baya sai a ɗauke shi. Amma al-akhbaru allati akhbarana Allah Tabaraka wa ta'ala qat'iyatun muhkamatun wa akhbarun thabita yajibu tasdiquha. Wajibi ne a gaskata zancen Allah dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shubuhohi na abin da ya faru dangane da wane tsakanin wane da wane, tsakanin Aisha da Ali ba shiri, tsakanin waye da waye ba shiri, duk ko aje wannan. Allah maɗaukaki ya gama mana hukunci, radiyallahu anhum wa radu anhu, shine zancen. Kuma sannan Allah maɗaukaki ya tabbatar mana suna cikin aljanna. To dole mu tsaya, mana ya fara cuso takardar lokaci yayi. Zan girmama tsari, bai kamata mu wuce ka'ida ba, mu saurara insha Allah a nan a wani lokaci. Abin da ya rage dama karashin magana ne, tana da muhimmanci ne, abin da ya shafi al-imsak fi ma shajara bainahum. Mutane suna da shubuha akan wannan mas'ala, me yasa ake yin shiru? Malamai suka ce mu yi shiru akan abin da ya faru tsakanin sahabbai. Me dalili? Wasu suna cewa, kamar da shi'a suke cewa, abubuwa ne dama ake so a lulluɓa, ai an yi abubuwa marasa kyau a tarihi. Shine zaka ji Ahlus sunna suka kudunduno sai a cewa al-imsaku amma shajara bai. Lamarin ba haka yake ba. Bawan Allah, kai ake so a taimakawa. Kai idan ka kutsa kanka cikin abin da ya faru tsakanin Aliyu da Mu'awiya, sai ka tsani wani a zuciyarka sakamakon wai ka yi bincike ka gano ba shi da gaskiya, to kai ne ka shiga rikici tsakaninka da Allah akan wancan labarin nasa na Ƙur'ani. Ko ba ku gane sirrin ba? Da wannan shine asalin sirrin da ya sa malamai suka sanya wannan matsala cewa a ambace ta a cikin littafan aƙida, a kame baki. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wata rana Hanbal ibn Ishaq ya zo wurinsa, ya ce zai rubuta asanidin Jamal da Siffin, sai ya hana shi. Ya ce na san da su, na ruwaito iya riwayar Shu'uba, na tsaya nan, iya asanidin na shafe maganganun. Ya ce don me za ka je ka yi? Har ya aika wa babansa Ishaq, ya ce in ka same shi ya rubuta waɗannan rubuce-rubucen, kama su duk ka ɓoye su, kar ka bashi ya ruwaito su. Ba don tsoron wani abu ba, saboda waɗannan irin matsaloli. Mutane ne Allah ya gama hukunci a kansu, suna aljanna, ya riga ya sa su a ciki. Da haka bincikenka da za ka yi yanzu Ka yi bincike wane ne da gaskiya, ka yi bincike an yi kaza, an zalunci wane, an zalunci wane, duk ba zai canza abin da Allah ya faɗa ba. Sai ya zama kai ne kawai za ka tsaya a rami. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya ɗaukaka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zancen akwai shi istishhadat da yawa kan wannan matsalar, amma dole mu tsaya a nan saboda lokaci ba zai ishe mu ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka ga waɗanda suka tsara wannan tsari, alhawariyun, da manyan malamanmu da suka shaidi zaman nan kuma suka halarce shi, da 'yan uwa ɗaliban ilimi. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yubarika fikum jami'an wa an yuwaffiqakum li kulli khairin. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah ta'ala godiya bisa waɗannan jawabai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata 'yan uwa su sake komawa su saurara a natse, saboda dukkan musulmi yana da buƙatar waɗannan jawabai da bayanai da aka yi na ilimi, ba don komai ba sai abin da malam ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na'am.
Wannan matsala ce da ta shafi aƙida, kuma kuskurewa a cikin wannan zai iya jefa mutum cikin halaka, kamar yadda bayani ya fito fili. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kamar yadda malam ya karanto mana a cikin baitoci na nuniya ta Ibn Qayyim, wanda ya nuna mana su a fili. Ulaika atba'un nabiyyi wa hizbuhu, su ne fa mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne dakaru, su ne runduna, su ne suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ba mu labari jiya a cikin Alkur'ani, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'min, su ne waɗannan mu'mina. Ulaika atba'un nabiyyi wa hizbuhu, ya ce walahum ma kana fil ardi muslim. Ya kamata kai musu addu'a ta alkhairi kamar yadda Allah ya faɗa, domin suna da minna akan ka, su ne sababin wannan alkhairi da Allah ya baka na shiga musulunci, wanda insha Allah ta'ala da wannan imani kake sare ka shiga aljanna. Wanda ya maka wannan alkhairi me ya kamata kai masa? Kai masa godiya, kai masa addu'a ta alkhairi. Saboda haka yana da kyau mu riƙe waɗannan matsaloli da aka karantar da mu. Karatu akan sahabbai ko jawabi akan sahabbai abu ne da ya kamata a maimaita shi, musamman a lokacin da ake da mutanen da su fahimta su shine ba su da addini illa aukawa cikin haƙƙin waɗannan bayan Allah, kamar yadda malamai suka yi mana bayani. Akwai manya-manyan malamanmu da suka halarci wannan waje da 'yan uwa masu albarka da ya kamata a ce an ambace su, amma muna so mu ɗan ƙayyade lokacin don a amfana, shi yasa ba mu ambaci kowa da sunansa shi kaɗai ba, amma duk mai gani ya gansu. Allah ta'ala ya ƙara musu albarka cikin rayuwa, Allah ya jiyar da mu daɗi da rayuwarsu saboda alkhairi da suke muke samu a wajensu. Allah ya ƙara musu lafiya, ya kare mana su, ya ba su rayuwa mai tsayi mai albarka. Kamar yadda muka yi bayani, akwai ɗaya daga cikin malamanmu, a ɗan uwa Sheikh Alkasim Umar Jibril, wanda shi ne zai taliki insha Allah. Yana da mintuna 15, amma kafin malam ya zo ya zauna domin ya yi mana ta'aliki, gobe insha Allah ta'ala ɗaya daga cikin manyan malamanmu Dr. Bashir Ali Umar shi zai gabatar da lakca a masallacin Al-Muntada wanda yake ƙarshen waya a Ɗorayi insha Allah. Sannan darasi da aka gabatar jiya da kuma wadda aka gabatar a yau za a same su, na jiya za a same shi a Sunna TV yau ƙarfe 10 insha Allah ta'ala za a maimaita shi. Gaskiya TV ƙarfe 9 za ta maimaita shi. Garanti FM a nan Kano A ƙarfe 11 na dare zai kawo mana darasin jiya da aka gabatar a masallacin Usman bin Affan, sai mu ƙara bibiya domin ya zamo ya zauna a cikin zukatanmu, mun ƙara fahimtar karatun da aka yi mana. Zan kira a Sheikh Alkasim domin ya zo ya yi mana ta'aliki cikin mintuna 15.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله الشيخ خير الجزاء. Balan malaminmu ne kuma masoyinmu ne. Duk abin da ake buƙata an riga an ji shi kuma an same shi. Da haka yawaita magana sau tari a shashin zance sai ya mantar da shashi. A irin wannan kuma sai a iya tafiyar da abin da yake mai amfani wanda ya zama dole a ce ya tabbata cikin kwakwale na masu sauraro. Malam ya fara bayani gaba da abin da ya shafi masadarut talaqqi, wato shine abin da ya shafi alkitab was sunna, littafin Allah da sunna tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin daga nan ne ake tsotsar addini, daga nan ne ake fitar da hukunci na dukkan wani abu wanda ya shafi addini a bashi suna na addini. Shi yasa da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Sannan mala ya biyo da bayani gaba da abin da ya shafi batu na 'yan bidi'a, su al-mu'tazila, al-kullabiyya, al-asha'ira, al-maturidiyya, wajen bambance abin da yake al-mutawatir da abin da yake al-ahadi a babul aqida, cewa duk abin da yake ya shafi akhbarul ahad to ba a karɓarsa a babul aqida. Da wannan bid'a ce, mummunar bid'a, kuma balan ya ba mu haske a kanta. Wata shi yasa za mu ga al-Imam Bukhari Abu Abdullah rahimahullah ya kulla kitab sukutun domin mai da martani kan wannan bid'a ne. Fi sahih al-Bukhari ya kulla kitab, kitabu akhbar al-ahad. Sannan bacin yayi kitabul iman, yayi kitabut tauhid, ya kawo hadisai wanda suke akhbarul ahad ne kuma ya tabbatar da masail aqdiyya domin dai rushe wannan matafiya ta yan bid'a. Sannan mala ya ƙara mana bayani game da hanyar su ta batun abin da ya shafi al-usul da al-furu'. Wannan ita ma manufa ce ta ƙoƙarin tabbatar da waccan manufar tasu wajen ƙoƙarin bambanta karɓar hadisin da yake a khabarul ahad a babul aqida da hadisin da yake al-ahadith mutawatir, wanda wannan shi ya bayu Sheikh Islam Taymiyyah wurare a Majmu'ul Fatawa, al-Fatawa al-Kubra, min Hadith Sunnah Nabawiyya fi naqd kalam shia wal Qadariyya, ya ce wannan takasim ne batil, ma anzalallahu bihi min sultan. To amma a wasu wurare kuma inda tatbiq sai ya ga cewa kamar yana aiki da shi. To wannan ababi ne na batun In ya ce al-furu' to yana nufin hukunce-hukunce na fiqh, abin da ya shafi tsarki da sauransu. In ya ce al-usul kuma to yana bayani ne akan abin da ya shafi aqida ne. Sabanin su wancan masu rabawa don rushe wani kaso na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin tabbatar da mummunar manufa da kuma tabbatar da abin da yake na bid'a wanda suka zo da shi. Sannan malam ya ci gaba da bayani har ya zo mana kan batun abin da ya shafi bizatihi, yadda malamai suka yi ƙoƙarin ambatan cewa Allah ya ɗaukaka saman al'arshinsa bizatihi domin rushe bid'ar 'yan bid'a masu kore daidaituwar Allah saman al'arshinsa. Duk da irin su Ibn Qayyim a As-Sawa'iqul Mursala, aka Az-Zahabi a Kitabul Ulu, sun yi magana na rashin tabbatuwar kalimatu bi zatihi din. To amma dai muka duba za mu ga kalimatu zat din za mu same ta cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kamar hadisu Abi Huraira fi sahih al-Bukhari radiyallahu an, wanda yake bayanin labarin Annabi Ibrahim yayi abubuwa guda uku da sauransu, biyu sai ce fi zatillah, wanda shine ash-shahid ga maganar Khubayb radiyallahu an, kamar yadda yake fi sahih Bukhari, wa zalika fi zatil ilah. Ga hadisi duk da bi majmu'i turuqihi fi kitab al-azaba li Abi Shaykh, wa fi al-Mu'jam al-Awsat li Abi al-Qasim al-Tabarani, wa fi kitab al-Asma wa Sifat li Bayhaqi, tafakkaru fi khalqi Allah wa la tafakkaru fi zati Allah. Da yake daida da abubuwa. To kaga wannan nuni akan cewa duk abin da malamai na sunna suka yi, to za ka samu cewa yana da tushe, yana da asali. Amma irin su Ibn Qayyim, irin su Az-Zahabi suna magana cewa kalmar ta zo a haka, a ce yana saman al'arshin sa bi zatihi, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ko daga sahabbai, to wannan shi ne suke korewa suke magana, amma ba asalin abin da ita kalmar take nunawa ba. To ƙarshe har malam ya biyo baya da mana bayani na game da abin da ya shafi matsayin sahabbai, wanda saboda wannan matsayin nasu ya zama dole a ce an san matsayin nasu kuma an san girmansu, kasance wasu sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to wannan ya isa ya wajabta cewa a san suwaye, a san matsayinsu. Wanda wannan shi ya bayu al-Imam Abu Umar Yusuf Ibn Abdulbarr an-Namari, wanda ya rasu 463, a farkon littafinsa Muqaddimatul Isti'ab fi Ma'rifatul Ashab, yana bayyana me yasa ya rubuta wannan littafi, sai ya bayyana cewa saboda matsayin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wani abu wanda yake mai girma wanda ake komawa zuwa gare shi bayan Alqur'ani irin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su suka rawaito mana waɗannan hadisan. Zaka ji an ce Abu Huraira ya ce radiyallahu an, Abdullah bin Umar ya ce radiyallahu an, wa halum majarra. Yace to wajibi ne sanin matsayinsu da girmansu da darajarsu. Haka Abul Hassan Ali bin Muhammad ibn al-Athir al-Jazari, wanda ya rasu 630, shi ma a muqaddimar littafinsa Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, shi ma ya maimaita magana da wani salon, amma dai tana koma zuwa ga abin da shi Ibn Albar ya faɗa. Rahmatullah alal jami. Da haka sahabbai suna da mutukar matsayi, suna da mutukar daraja da kima ƙwarai da gaske. Ƙarshe mala ya biyo baya da bayanin yadda Ahlus sunna tun daga magabata yadda suke shigo da abin da ya shafi batu na sahabbai a littattafai wanda suke bayani kan abin da ya shafi aƙida, domin nuna cewa aƙida ce ta musulmai na kirki girmama sahabbai da ƙaunarsu da mutunta su. Duk wanda ba a same shi da wannan ba to ya samu matsala. Kuma sannan saboda ya zama shi'ar ne, wata alama ce da za ta bambance tsakanin wanda yake ahlus sunna da ahlul bid'a. Idan an same ka da son sahabbai da ƙaunarsu da girmama su, to an san baka wancan ɓangaren. To dan a bambanta a sami at-tamayus wa at-tamayyuz, to wannan shi ya bayu a san cewa wannan matafiya ce ta ahlus sunna, wannan ko ba matafiya bace ta ahlus sunna wal jama'a.
To wannan shi ya bayu har malai mana magana akan ita al-aqida din, farkon wanda aka abin da sauransu, Muhammad bin Idris Al-Hanzali, Abu Hatim da abokinsa Abu Zur'a Ar-Razi, Ubaidullah bin Abdul Karim. To kaga wannan yana nuna hidima da gudunmawa da malamai suka yi tun daga farko har zuwa yanzu, ba su gushe ba, suna ta bayani, suna ta bayani. Wannan sai yake nuna maka girman musulunci da kimarsa da kuma girman sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Har batun ita aqida din, malamai suna cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la yu'akhidukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidukum bima aqadtumul ayman. Saboda kudircewa da zaka yi a zuciya, wannan shi ba ake kira da al-aqida. Suka ce to nan da Allah ce walakin yu'akhidukum bima aqadtumul ayman, saboda kudiri na abin da yake na rantsuwa. Ga kuma hadisi da ya zo na Zaid bin Sabit, Jubair bin Mut'im da jama'a min as-sahaba, lafazin al-Imam ad-Darimi fi muqaddimati Sunan ad-Darimi cewa la ya'taqidu qalbu mri'in muslim ala thalathin: al-ikhlas al-amali lillah, da nasiha ga shugabanni, da kuma lazimtar jama'a ta musulmai da sauransu. Daga to kaga nan ma la ya'taqidu, manzo Allah ya amfani da lafazul aqida, duk da isnadi shi wannan, amma dai hadisin fil jumla ya tabbata. To a ƙarshe har malam ya zo ya mana bayani na abin da ya shafi wato ainihin maganganu na su Aisha radiyallahu anha kan cewa an umarce su da su nemi gafara ga sahabbai da manzo Allah sallam saboda rigaya da suka yi musu wajen imani, wajen aikin kirki, wajen taimakon addini. Sai suka musanya wannan umarnin da aka yi musu na nema musu gafara da kuma wato ainihin zagi da batanci da shirri. To wannan kaga alama ce ta taɓewa babba ƙwarai da gaske. Bacin malam ya gabatar mana da asar na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an, yake a isnadinsa akwai Al-Hasan bin Hakam An-Nakhai wanda sai ul hizb ne, akwai kuma Abdullah bin Zubair bin Haris Al-Yami wanda majhul hal ne, amma dai matanin ya tabbata saboda ga shahidi na asaru Aisha fi sahih Muslim min tariqi Abi Muawiyah an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha. Da haka maganar dai magana ce tabbatacciya, kamar yadda Ibnu Abdulbar Annamari yake faɗa fi muqaddimati kitab at-Tamhid cewa rubba hadisin da'ifin da'if al-isnad sahih al-ma'na. Yawa zai zama isnadi yana da matsala, amma ko ma'ana ta tabbata. To wannan kadai in muka duba yadda sahabbai da matsayinsu, tare da haka kuma suna bayanin matsayin girmansu da bayyana ƙaunarsu ga junansu, to ina ga kai kuma wanda da wannan suka samu shaida cewa su yan aljanna, suka samu shaida Allah ya yarda da su. To ashe kaga hanyar da zaka samu irin wannan shaida ita ce bin hanyar da suka bi, shine girmama su da ƙaunarsu da mutunta su da son su. Sannan malam ya biyo baya da asar na Abdullahi bin Mas'ud wanda yake bayanin matsayin sahabbai da girmansu kan abin da ya shafi hujja kan al-ijma, wanda wannan shi ya bayu al-Hakim Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a littafin al-Mustadrak a kitabu Ma'rifatu Sahaba ya kawo wannan asarin ya kafa hujja da shi akan ijma'in sahabbai kan abin da suka yi. To da haka malam ya riga ya gama komi, wannan umarni ne na amsa, amma bayanansa ba sa buƙatar wani ta'aliki ko wani ƙarin bayani. Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana ire-iren su cikin al'umma. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna godiya ga Sheikh Al-Qasim, Allah ta'ala ya ƙara albarka cikin rayuwa, Allah ta'ala ya tsare mana dukkan malamanmu. Wannan shine abin da yake na kusa da ƙarshe. Abu na ƙarshe, akwai shugaba na zaman yau da aka gabatar da wannan lecture, Alhaji Muhammad Bello Talha, wanda shine chairman na kwamitin Sautul Haq. Za mu so zo a cikin mintuna guda 2 ya yi godiya Ga malamanmu da suka samu halartar wannan waje da 'yan uwa baki ɗaya. Kuma gobe insha Allah ta'ala muna sa rai mu haɗu a masallacin Murtada na Ɗorayi. Allah ta'ala ya saka mu da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Gaskiya farko ina mika godiya ta ga Allah Maɗaukaki sarki, sannan babban malaminmu Dr. Sani Muhammad Abubakar Sani Birnin Kudu ya yi wa mai gabatarwa ma gyara. So wannan lecture da kai mana gagarumin lecture ce wadda ta ratsa zukatanmu, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka maka alkhairi. Sai shi mai taliki, shi ma wata hikima da ta Allah wadda ya fito da ita cikin talikinsa, kai ka ɗauka Dr. Sani Birnin Kudu ko Abubakar Sani Birnin Kudu samari ya ɗauka a rubuce ya bashi na wannan lecture, ya yi taklisin ta gaba ɗaya ya karanta mana, ba biro ba takarda a hannunsa, amma daga farkon lecture har ƙarshe ko ina sai da ɗan taɓa tab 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 dalla dalla. To Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya ƙara maka basira. Manyan malamanmu wanda suka ƙara wa shi wannan zama ado, ko don kamar decoration suka ƙara gurin, duba da su ba lecture ba su da buƙatar abin da mu yan kuci ba mu muke da buƙata, amma sun zo da tarin uzurrukansu da ayyukansu da nazari da suke da shi na yau da gobe, amma suka ba da lokacinsu ake wannan zama da shi, an yi na jiya da su, an yi na yau da su. To Allah ya ba su ikon har a ƙarasa tare da mu da su gaba ɗaya. Kwamitin Hawariyun da kwamitin Sautul Haq da dukkan kwamitoci da suka haɗa wajen haɗin gwiwar wannan lacca, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan agaji da suke ba dare ba rana, kullum da an ce za a yi lacca tun da yamma za ka fara ganin su suna ban ruwa suna shara masallaci, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan midiya da kuke ai ba zan manta ba abin da kuke sa wannan sako yake nisa cikin al'umma, to Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Kuma insha Allah kwamitin Sautul Haq tare da Hawariyun, bayan wannan abin da aka lissafa, za a ƙara duba wata midiya ko waɗansu midiyoyi na sadarwa don karatun ya ƙara nisa da a cikin jiha da kuma wajen jihar Kano insha Allah. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Alhamdulillah, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin aminci gobe a masallacin Al-Muntada na Ɗorayi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.